Ƙarƙashin masallatai na ƙasa baki ɗaya, wato ƙarƙashin jagorancin dattijo Sheikh Colonel Adamu Muhammad Girbo, retired not tired. Eh, retired ne. Malam ya fara aikin soja tun daga mataki na ƙasa har ya kai colonel, kuma ga shi nan ga farin gemu, kuma ga wa'azi. Aga abu ya yi kyawu. To, zan tafi kai tsaye kan maudu'in, amma dai zan yi kukan me yasa aka samu wannan ya zo mai duba lokaci. Malam, gaskiya. To, alhamdulillah, aikin yana gudanuwa ne a ƙarshen jagorancin Sheikh Salihu Suleiman Ningi, shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi. Ga mataimakinsa muna tare da shi. Malam ya yi tafiya, Ubangiji Allah ya dawo da malam lafiya, kuma Allah ya ba da nasara a cikin tafiyar da malam ya yi. Mutanen jihar Bauchi, mu ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita. Allah ya ƙara ma Salihu ɗaukaka, Allah ya ƙara masa taimako da shi da mataimakansa. Allah ya dawo da malam lafiya. Insha Allah za mu ji labarin mai daɗi. Na'am. To, alhamdulillah, na fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan abu da za a faɗa insha Allah shine malam ya faɗi topic ɗin cewa zai magana a kayan fatawa da kuma mahimmancin dunkule fatawa waje guda. Mutum yana iya yin ɗauke-ɗauke a mazhaba, ya ɗauko can, ya ɗauko can, ya cakuɓa, ya ce zai addinin Allah da shi, yana yiwuwa. Muna ganewa? Kamar yadda Malam Ibrahim Umar yanzu ya ce mu a mazhabar Malikiya kaza. To, a ce mu a mazhabar Malikiya kaza ɗin nan, wannan ɗin addini ne? Addini ya yadda? Ko kuma sai ka ce ba aiko mana Maliku ba, aiko Shafi'i ba? Akwai masu wannan maganar ko? In ka ce mu a mazhaba kaza kaza ake ba da wata, sai a ganka wai ba ƙauye. To, za mu ji a karatun da shi mai talkisi yayin Allah ya da muna fata Allah ya taimake mu. Farko, idan an ce fatawa shine tambaya a kayan matsala. Idan an ce mai bayar da fatawa mufti, shi kuma shine mai bayar da amsa a kayan abin da aka yi tambaya. Idan an ce abin da ake tambaya a kansa kuma shine matsalar da mutum yake neman hukuncinta. Kenan za mu magana kan abubuwa guda uku: matsalar da ake neman hukunci a kanta, da mai fatawa ɗin, da kuma shi mai bayar da fatawa. Amma abin zai tafi kai tsaye a kai mai bayar da fatawan ne kai tsaye. Shi mai bayar da fatawa waye? Malaman luga suka ce shine wanda aka tambaya abu, matsalar da baka sani ba. Ka zo za ka tafi Gaɗau, sai ya ga mutum, sai ka ce, "Don Allah, ina ne hanyar Gaɗau?" Muna ganewa? Sai ya nuna ma hanya. Kai mai tambaya sunanka mai fatawa. Wanda ya nuna ma hanyar Gaɗau sunansa mai bayar da fatawa. Hanyar Gaɗau ita ce abin da ake fatawa a kanta, domin idan da zai nuna ma hanyar Bulkacuwa, za ka wahala. Ina fatan muna ganewa. To, Allah ya taimake mu. To, duk an ce tsallake fa duk abin da rubuta akan wannan. A menene ake nema mai fatawa ya zama? In an ce mai fatawa, su malaman usul fiqi suna ce ne mujtahidi. Sai mutum ya kai darajar ijtihadi a musulunci ya bayar da fatawa, ya zama na cewa fatawarsa tana da hujja. To, idan an ce mujtahidi mai bayar da fatawa, waye? Kafin mutum ya hau kujerar ba da fatawa, wani mataki ake hawa? Imam Ahmad dan Hanbali yake faɗa a wata riwaya da ɗansa ya rawaito, Salihu, ya ce yanbaghi lirajul, ya zama wajibi ga kowane mutum, iza hamala nafsahu alal fatwa, idan ya ɗauki kansa a kayan mai bayar da fatawa, an ya kuna aliman bi wujuhil Qur'an, ya zama na cewa malami ga fuskokin Alqur'ani, ya san asbabun nuzuli, ya san nasiku, ya san mansuk, ya san muhkam, ya san mutashabiha, ya san dalalatin nasi, ya san ishara, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza. Muna ganewa? Aliman bi asanid sahiha, ya san mazajen hadisi tun daga mutum na farko, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane. Muna ganewa? Har a zo an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ina neman fata ahuwar Malam Adamu Girbo, dan uwanmu ya ji hadisi, ya ce duk abin nasu jita jita ne. Eh, ya ji an ce an wane, an wane, an wane, ya ce abin nasu gaskiya jita jita ne, bare bari ne. Malam ya ce Allah. To, ana so mutum ya san kowane wanan, idan an ɗaga shi zai iya masa karatun ƙwaƙwaf. Muna ganewa?
Yawa, ce wannan wane ne dan wane, wanda ya taso a gari kaza, ya karatu a gaban malami kaza, ya karatu a gaban malami kaza, kuma an san shi da amana da riƙon amana da haddace hadisi da kaza da kaza. Dole ne sai an samu wannan. Idan hadisi yana da mutum 30, to sai mutum ya san waɗannan kaf. In an ce manzan Allah kuma ya an gama, Allah ne ya bayar da shaida akan sai ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ko annabi ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, shi ga ya an gama. To saboda haka sai mutum ya san waɗannan abubuwan kakkaf tukunna. A gefen hadisi, hadisin ma akwai nasikh, akwai mansukh. Wannan ya zo ya soke wannan. Muna ganewa? Akwai hadisan da annabi ya magana a Makka, akwai waɗanda ya a Madina, akwai wanda ya a lokacin yaƙi, akwai wanda ya a lokacin balaguro, akwai lokacin da ya a zaman gida. Muna ganewa? Wasu fatawar lokacin sanyi, wasu lokacin zafi, kamar yadda nasoshin Alkur'ani suke zuwa da wannan siga ɗin su ma. To dole sai mutum ya san wannan. Bayan wannan kuma aliman bi sunani, sai ya zo mai aiki da sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine yasa kaji Imam Maliku sai kaji yana kafa hujja da amalu ahlul madinati, aikin mutanen Madina wanda suka rayu da manzon Allah. Manzon Allah ya bar su a garin. Muna ganewa? Suka ga aiki gani na ido. Wannan dole ne sai mutum ya zama haka. A wata ruwaya ga ɗansa Abdullahi yake cewa idan mutum ya kasance yana da littafai al-musannafa fiha qawlu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ikhtilafu sahaba wa tabi'ina, fala yajuzu lahu an ya'mala bima sha'a wa yatakayyara fa yaqtadi bihi wa ya'mala bihi hatta yas'ala ahli al-ilmi ma yu'kaz bihi, fa yakunu al-amalu ala amrin sahihin. An samu ruwaya daga ɗan Imam Ahmad mai suna Abdullahi, ya ce idan mutum ya kasance yana da littattafai da aka sannafa a gidansa, akwai Bukhari, akwai Muslim, akwai Abu Dawuda, akwai Turmuzi, akwai Nasa'i, akwai Ibn Majah, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, tili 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 littattafai. Akwai sharhin Buhari, akwai na Muslim, akwai na kaza na Abu Dawuda, akwai na Turmuzi, akwai kaza, duka dai kun san waɗannan suna da shuruf ko? Akwai Muwadda, akwai At-Tamhid da sauransu. Wai ya kamata shi wannan mutumin ya aiki da abin da ya leko kawai ya gani ya bayar da fatawa? Ya ce baya halasta sai in ya tambayi malamai in yana so ya aiki mai kyau. Kenan ko na namiji ya san da namiji a gabansa, ko ba haka ba? Saboda haka ilimi, jama'a, ba abun wasa ba ne ba. Kowa ya sani ilimin magabatan ba irin namu na yau ba ne ba. Ka iya samun mutum yau yana gadara ya ce shi dakta ne, ko yana tinƙaho. Watakila daktan ma a huruful jarri ba a sani ba, ko yawa. Watakila daktan ma yayi ne a balaga ta sura ɗaya a cikin surorin Alkur'ani, mazahirin balaga, ko ba a iya samu ne jama'a? Wani ma akan waƙoƙin Larabawa zai yi. Saboda haka ilimi na baya ba irin iliminmu na yau ba ne ba, ba ilimin malamanmu na yau ba ne ba. Ballantana mu kuma almajiran almajiran almajirai. Wa qala Muhammad bin Abdullahi bin Munadi: sami'tu rajulan yas'alu Ahmad. Wani ya tambayi Imamu Ahmad, Allah ya kara masa yarda, ya ce: idza hafiza rajulu mi'ata alf hadisin yakunu faqihan? Idan mutum ya haddace hadisi 1000, muna ganewa, alf hadisan, in ya haddace hadisi 1000 zai zama faqihi? Qala la, ya ce a ba zai zama ba. Qala fa mi'ati alf, hadisi 200,000 fa? Qala la, ya ce a'a. Qala fa salasmi'a alf, hadisi 300,000 ba? Qala la, ya ce ba zai yiwu ba. Qala fa arba'a mi'a alfin, idan ko mutum ya haddace hadisi 400,000 fa? Qala biyadi haka za, sai mai masa hannu haka, sai za gaisa, ya ce abu yayi kyau kenan, an samu dama dama da za a iya ba da fatawa. Qala Abu Hussein, Abu Hussein yake cewa: sa'altu jaddi, na tambayi kakana Muhammad bin Ubaidullahi, qultu fa kam kana yahfazu Ahmad bin Hanbal? Yace imamin mazhaba na Imam Ahmad dan Hanbali, wanda shine na ƙarshen su a layin mazhabar malaman gina mazhaba, ya ce a kaza an 600 alf, ya samu hadisai 600,000 a kansa, kuma shine ƙaramin ciki. Muna ganewa? To wannan shine matsayin wanda zai tashi ya ce kaza halal ko kaza haram a shari'a. Bayan wannan, su mujtahidan Da aka faɗa suna da mataki-mataki har guda huɗu. Mataki na ɗaya, akwai mujtahidi mustaqilli, shine wanda ya takaitu ya tabbata da ƙa'idoji wa kansa don ya gina hukuncin fiqihu a kayi, kamar malaman mazhaba guda huɗu: Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliku, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad. Wannan sun kai su duba Ƙur'ani, su duba hadisi, su gina asalin da za a yi fatawa a kayansa. Shi ne yasa Imamu Maliku yana da nasa, Imamu Ahmadu yana da nasa, Abu Hanifa yana da nasa, Imamu Shafi'i yana da nasa. Kowa yana da asalin da ya gina mazhabarsa a kayi, ba wai da molan kaye ba, ba wai ganin dama ya ba, a'a, Ƙur'ani ne, sunna, ijma'i, ƙiyasi, ƙaunin sahaba, masalihul mursala, urfu, ada da sauransu. Anan a mazhabar mu ta Malikiya. An ka koma sauran malaman mazhabar, kowa ya dogara da irin waɗannan abubuwan, ba wai kawai da kana yake faɗar ra'ayinsa ba. Kun san yanzu a yau halin da muke ciki, wani sai ya ce ana gaya ma hadisin Annabi, kana gaya mana Maliku. Ko ba masu wannan maganar? Kuskure ne. Imamu Maliku bai yi fatawa ba sai da ya duba Qur'ani, bai buɗe ba sai da ya duba hadisan Annabi Muhammad. Kai hasali ma hadisan Annabi Imam Maliku ne ya fara rubutawa. Shi ya fara kanya takarda a ce sunanta hadisi, Imam Maliku ne fara yi. Muna ganewa da kyau ya jama'a? Saboda haka in ka duba Muwaɗɗansa za ka samu hadisai burjik na maganar Annabi, na maganar sahabbai, na maganar tabi'ai, da kuma maganar su Imamu Maliku. Wani da tsautsayi ya taba shi, sai na je yana wata magana wai ya duba Muwaɗɗa ba hadisai ingantattu sai guda shida. Eh, na ce malam, ka gidadance, ka gidadance. Idan da ka je ka samu littafin masanin nan mai fatawa na yammacin Andalus, Ibn Abdulbarr Almaliki, Allah ya ji kansa, at-Tamhid, Muwaɗɗa ya ɗauka sai da ya mujalladi 28, 28. Kuma wannan shi na zuwa malam a ainihin Tamhid sanadin ya duba. Ai ka san wani ya ce ai marasilai ne a cikin Muwaɗɗa, hadisi mursali kuwa muna masa fassarar da'ifi. To ka je ka samu at-Tamhid na Ibn Abdul Barri, ya ɗauki kowane mutum ɗaya ya tsabtace shi, ya tsabtace shi, ya tsabtace shi, sai ya kai hadisin da yake Muwaɗɗa har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu. Shi ne wannan mujalladi 28 ɗin. Sannan sai ya zo ya at-Tazkir, kamar yadda mala yake faɗa ko al-Istizkar. Shi wani al-Istizkar na Ibn Abdul Barri mujalladi 3 ne. Wannan littafin shi kuma tsantsan fiqihun da yake ciki Ibn Abdul Barr ya tsame tsantsan fiqihu ya halale shi a ciki, ba sanadin ba. Wancan at-Tamhid sanadin ya tace, wannan kuma tsantsan fiqihun da yake ciki ya ɗauka, ya ƙarana, ya gwama, ya tace, ya gyara. Allah ka taimake mu. Sai mujtahidi mutlaqi, shi ba mustaqilli ba ne ba. Bambancin mutlaqi da mustaqilli, shi mustaqilli yana gina hukuncin kansa, mutlaqi kuma ya cika sharɗan ijtihadi, masanin Qur'ani, masanin kaza da kaza da ne bayani a baya. Amma kuma shi wato yana ainihin wato ɗaukan, yana bin tafarkin shugabansa ne daga cikin shugabannin masabobin. Ba na ce akwai Abu Hanifa ba, akwai Maliku, akwai Shafi, akwai Ahmad. To su ne mujtahidai, me muka ce, mustaqillai. Shi kuma mutlaki shi ne wanda zai ɗauki aikin wannan mustaqilli ya ainihin bibiye shi, ya yi koyi da shi, kaman wa Abu Yusuf da Muhammad bin Hassan a na Hanafiya. Akwai Ibn Qayyim da Ashabu a Malikiya, Ibn Qasim da Ashabu a mazhabar Malikiya. In ka duba Mudawwana zaka gane wannan. Wa Buti wa Za'farani min Shafi'iyya, Imam al-Buti da Imam Za'farani su a mazhabar Shafi'iyya. Wa Ibn Taymiyya da Shaykhul Islam bin Taymiyya, wa Ibn al-Qayyim da Ibn al-Qayyim min al-Hanabila a mazhabar Hanabila. Idan ka duba Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim mujtahidai ne, amma kuma mai mutlaqai ba su kai matsayin waɗancan ba. Kenan idan ga maganar Imam Maliku, ga maganar Imam Ibn Qayyim, waye a gaba? Saboda Maliku mujtahidi ne mustaqilli, Ibn al-Qayyim yana koyi ne da ɗaya daga cikin irin tsarekun Imam Maliku, shine Imamu wa Ahmad bin Hanbal.
Jama'a, mun gane wannan matakin da kyau? Bayan wannan akwai mujtahidi muƙayyadi. To kafin a fara min wannan, to shi wannan mujtahidin muƙayyadi, shi kuma shine wanda yake ainihin ƙayyadewa a mazhabar imaminsa kaɗai, bai ya fita, mai da baibayi kenan. Ina fatan muna ganewa. Idan ka samu ko ne misali ne haka, tinkiyar da take ɗaure da ta sunce, wace ne tafi ƙoshi? Ko lissafi da akuya, akuyar da take ɗaure da damana da akuyar da take sake da rani a gunda ake shiga, wace tafi ƙoshi? Ta sake. To mudulaki wancan shine sakakke, a ƙoshe yake da ilimi, ya kai ya kutsa ko ina, ya tsalle, ya juyi. Shi kuma muƙayyadi ya ɗaure yake. Muna ganewa? Yana takariji ne, baya tsallake hujjojin shugabansa da ya gina a kai. Ba dama ya tsallaka daga mazhabar Abu Hanifa ya koma ta Maliku, ba dama ya cire daga ƙa'idar Maliku ya koma ta Shafi'i. Mun gane wannan da kyau ya jama'a? Sai mujtahidi na ƙarshe, shine na tarjihi. Shi ya haddace mazhabar limaminsa. Muna ganewa? Kuma ya haddace mazhabar, ya san hukuncocin, har ma yana iya tacewa ya rajjahar da maganar malaminsa a kayin ta wani. Shine yake da dama ya ce maganar wani tafi ƙarfi a kan ta wannan. Saboda haka waɗansu ne matakan mujtahidai. Mu gane kawo mutum ya zanna ya fatawa tukunna, lallai lallai ya duba maganganun malamai, ba da ka ake yin ta ba, ko ba haka ba? Wala taqafu ma laysa laka bihi. Ka gani, Allah ya hana duk abin da baka da ilimi ka kutsa cikin sa. Wala tasifu alsinatukum al kadhib, hadha halalun wa hadha litaftaru ala allahi, innal ladhina yaftaruna ala allahi al-kadhib la yuflihuna. Allah ya tsare mu. Saboda haka lalle lalle masu ba da fatawa su zama a cikin taka tsantsan. Kada ka je ka ba da fatawa da za ta zo ta masifa. To ana yin fatawa idan zamani ya canja, tana canjawa. Abin da aka faɗa yau, in yanayi ya zo ana iya canja shi gobe. Wannan shari'a ta san da wannan. Kuma da hukunce masu yawa, idan urfu ya canja, ko masalihu, ko fasadin mutane na ɗabi'arsu, ko raunin tsantsani na jama'a na addini, ko ci gaban zamani, ko ba haka ba? Da ci gaban da ba irin na yanzu ba ne ba. Idan ka zo a cikin matsalolin addinin ma, abubuwan da aka yi fama da su a baya ba irinsu ba ne a yanzu. Da in za ka yi hukunci akan riba, sai ka ce mace idan ta zo yi ɗaukan gyaɗa, ko ba haka ba, za a matsa karabe wannan kuɗi daban, wannan ma kuɗi daban, mai kuɗi a hannu kuɗi daban, mai ɗauka bashi. Ai kaga da sauƙi ko? To yanzu ko kuma ka zo ka yi bayani a kayan banki, ka ce riba an yi kaza, an yi kaza, yanzu ga POS, me nasa hukunci, ko ba haka ba? Gaba ma wani abu zai fito kuma sabo, gaba ma wani abu zai fito sabo. Saboda haka kowane abu ana bashi nasa mataki gwargwadon abin da aka gane a shari'a. Allah ya datar da mu. Nan ma zan tsallaka, ba lokaci gaskiya. Shin yana iwa ya fatawa da takalidi? Eh, mutum ya kalladi wani ya fatawa a kai. Shi wannan akwai maganganu guda uku na malamai, musamman gefen Imam Muhammad ya ce baya fatawa a yi fatawa da takalidi. Imamu Maliku abin da ya karanta ya gane na hukunci, ga Imamu Ahmad abin da ya karanta ya gane na hukunci, wannan ya takalidin wannan ba a yi. Mujtahidi mujtahidi ne, abin da ya tafi a kayinsa na sanin dokar Allah, sanin dokar Allah ce. Abin da wansa ya tafi a kayinsa ya gane na sanin dokar Allah, sanin dokar Allah ce. Jama'a, muna gane wannan da kyau? Saboda haka addini ba a gina shi akan shakku. Qur'ani da Allah ya ce zalikal kitabu la me larafi, in ka karanta Qur'ani ka gane hakunci, to ka tsayi a kayi, haka Allah yake nufi kuma haka ne daidai. Saboda haka ba a so mutum ya zama mai taraddudi a kayan abin da ya karanta ya gane na addini. Muna ganewa da kyau ya jama'a? Allah ya taimake mu. To bayan wannan sai magana ta biyu, suka ce zai iya yiwa idan buƙata ta zo ko ba wani malami mujtahidin da zai iya bayar da fatawa a kayan wannan din, wannan ya rasu ba wannan sai kai. Muna ganewa? To babu laifi ka tsayi kai bayani akan abin da ya samu. Bayan wannan mu wuce shi, sai mu tafi lubbin maudu'in mu. Mala Bakar, ba lokaci zaka nan bai. To
Ai yau da yake ka tafi daidai, za ka ga shi daidai.
Akramakum Allah. To shi mai fatawa da na faɗa yana da bambanci da mujtahidi ta wata fuska. Mujtahidi ma yana da bambanci da mai fatawa ta wata fuska. Haka nan kuma su suke da bambancin ma da alƙali. Idan aka ce mai fatawa Shine wanda zai bayar da fatawa a cikin sha'anin addinin Allah, tun daga kayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, hadisin sahabin can na annabi, har zuwa ga cirewa tsinke a kayan hanya. Muna ganewa? Ƙololuwar addini ya ce shine ƙaunar la ilaha illallah ko ƙarshen da kuma imatatul aza an tariqi. Addini ya tattaro komai tun daga aqida, muna ganewa, har zuwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, har zuwa ga karewar ƙasa na kyawawan ɗabi'u. Kaga tsinke ya ci ko haka zai ciki mutane, ka ce kai wannan in wani ya zo zai caku. Na fata ana ganewa. Ka cire shi, shine karewar ƙasa kenan. Ba sai ya ce mu'amala tsakanin ɗa da uba, mu'amala tsakanin mata da miji, mu'amala tsakanin wane da wane, ba sai an faɗa ma wannan ba ma. Daga saman zuwa ƙasa, shi mufti yana da dama ya fatawa a cikin komai. Muna ganewa? Yawwa. Kamar wani ya zo ya ce ana yin sallar juma'a, an yi dacen wani mai iya ba da fatawa, ya ce ana yin sallar juma'a ƙarfe 9 na safe. Ya ce masa aga ta malam haka? Ya ce ƙwarai kuwa, ina da hadisai, ina da kaza, ina da kaza. Ce ƙarfe 9 na safe? Ya ce eh. Ya ce to ga ta malam, zan ma tambaya, in ka ba da amsa zan yarda da ra'ayinka. Ya ce me ya tambayar ka? Ya ce sallar juma'a dai mun sani idan mutum ya zo sai ya samu liman ya yi raka'a biyu ko ya dago daga ruku'u daga raka'ar ƙarshe a sallar juma'a, in ya tayi cikawa me zai cika? Sai ya ce masa azahar. Wanda ya samu tahiyya fa? Ya ce azahar. To idan aka yi sallar juma'a ƙarfe 9 na safe, sai ni na zo sai na samu sujjada guda biyu, sai aka yi tahiyya da ni, sai aka sallame, in na tahi mai zan ci ko alaga ta malam? To jama'a mun gane da kyau, wallahi addini dan basira ne. Sun ma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha ko qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala me ala basiratin. Ba addini da rudu. Allah ya sa mu gane. To nan misali ba ne, ban shiga cikin abun ba. To aka ce to sai malamai suka yi ta magana, shi ko mujtahidi yaya? To shi mujtahidi akwai gunda ba zai shiga ba, ijtihadi akwai gunda baya shiga. Gefen aqida, kudircewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, siffofin Allah da Allah ya siffanta kansa da su, sunayen Allah da Allah ya kira kansa da su, sunayen Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Allah da su. Muna ganewa? Gefen aqida da gefen abin da aka sani na addini da zarura, kaman gwargwadon rakoyin da ake a sallah, kaman gwargwadon mudu, kaman gwargwadon abin da mutum yake a yanke masa hannu, da shauran waɗannan abubuwa gaba ɗaya, shi istihadi baya shiga ya canja su, amma fatawa tana iya shiga cikinsu. To in haka ne, mai fatawa da mujtahidi da alkali su goma mai bambanci? A'a, shi alkali dokar Allah yake karanta maka kuma ya tilasta maka bi. Ko hukuncinka kaza ne, auren ɓacecce ne, na raba aurenku. Idan aka sake ganin ka da matar, ya gale ce yan hizba su kama ka, jikinka ya gaya maka. Ko sai su mata Malam Ibrahim Bomala da wani mai taɓin hankali, Allah ya ƙara Malam Ibrahim ɗin lafiya. Akwai na agajin mu a Gome, Malam Ibrahim Bomala yake ba mu labari, ya ce yana aiki a psychiatric, sai ya kawo wani mahaukaci ya gagara. Ma'aikatan psychiatric suka kama shi, suka tafke shi, suka ɗaure shi. Da ya ji ɗauri sai ya ce ku taimaka don Allah, a kai ni aljanna, kar a kai ni wuta. Ya ji jiki, kai ni aljanna, kar a kai ni wuta. Ya ɗauka zabaniyawa ne. To shi alƙali yana sa abu dole. Mun gane bambancin kowanne ko? Mai fitawa ka zai ce ma ga dokar Allah, idan ka ga dama ka bi, in ka ga dama ka yi me, ka yi abin da za ka yi. Malam, ni na sau matar, amma dai saki na uku na mata uku, amma fushi na yi. A to wa yake saki a cikin daɗin rayi? A ina fata ana ganewa. Sai ya gaya ma dokar Allah, sai ya kaki, sai ya koma gidan iyayen. Gaskiya a duba da kyawu wannan uku kaza kaza. Wani ma da karambani ya ɗauke shi, ya je sai ya ce a rubuta masa saki uku. Da aka rubuta sai ya zo zai dawo da ita, aka ce saki uku fa. Sai ya ce a'a, shi ɗaya ya yi. Ya haka? Ya ce ai ban iya boko ba, wani na sa ya rubuta mun, kuma ɗaya na ce ya rubuta.
Sai ya zo gunsa, kai wani dan ce ka rubuta ɗaya, ka rubuta muke ce kai wani ka ji tsoron Allah, nan ka zo ka ce mun uku, ni da kai ana jinjinawa. To kun ga nan bambancin mai fatawa da alƙali kenan. Mai fatawa ya ce Allah ya hana, wani ka ji tsoron Allah, idan ka yi wannan abu matsala za ta same ka a rayuwa, Allah ya haranta. Amma alƙali in ya samu za ka mai da mace bayan saki uku, shi ya san yadda zai yi da kai. To mala ya ce kurkuku, bambancin mai fatawa da alƙali kenan da kuma mujtahidi. Mun gane da kyau ya jama'a? To sai hukunci da fatawa kan masaba guda ɗaya. Qala Abu Ishaqa, Abu Ishaqa ke cewa annahu yamtani tadabu'ur rukasi fil mazahibi bi an yakuzu kullum minha ma huwa ahwan fiha fi ma yaqau min al masaili kay la yaqau fi hukmin murkabin min ijtihadaini, kama idza tawadda wa masaha ba'd ar-ra'si ala mazhab ash-Shafi'i thumma salla ba'da lams al-mujarrad an shahwa inda al-Malik ala adam an-naqsi. Wa hadha amalun man yamtanu at-taqlidu fi taqlidin fi ma'anahu at-talfiqu fi ajza'i al-hukmi la fi juz'iyat al-masail kama naqalnahu. Wa naqala al-Isnawi fi at-Tamhidi an al-Qarafi fi sharh al-Mahsus annahu yashtaritu fi man qallada Malikan masalan fi adam an-naqs bil mamsi khali an shahawati, fala budda an yudallika badanai wa masa jami'a rasahu, wala yakuna salatuhu batila inda al-imamaini, wa illa fa salatuhu batilatun inda al-imamaini. La ilaha illallah. To abin da ake magana a nan shine ɗauke-ɗauken mazhaba, in ji Abu Ishaq ya ce bayya halasta ka yago waccan, ka yago waccan, ka yaba a jikinka, to za ka yi tsirara. Me ya ga muka bana misali, ya ce misali mutum ne ya zo shi ya yi alwala sai ya shafi sashin kansa. Muna ganewa? Saboda me? Saboda hadisin da yake cikin Muslim, hadisin Mugira ɗan Shu'uba, hadisi a Muslim na Mugira ɗan Shu'uba, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a famasaha binasiyatihi wa ala imamatihi wa ala al-khuffaini, har zuwa ƙarshen hadisi. Hadisin Mugira a Muslim, annabi ya shafi shashin nan makwankwadinsa, muna ganewa, da kuma kan rawaninsa, kuma ya shafi hufi a alwala. Saboda haka Imamu Shafi'i sai ya ce ya halasta idan mutum ya shafi sashin kansa a alwala, alwalarsa ta yi. Da ka zo alwala ya kace to bari in ɗauki Imamu Shafi'i ya ce ba matsala idan mutum ya shafi mai shashin kansa, amma Imam Maliku kuma ya ce a wannan gun hadisin da ya zo a Sahihul Bukhari, muna ganewa, cewa wani mutum ya tambayi Abdullahi dan Zaidu, ya ce Abdullahi dan Zaidu, shin gafata sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka iya koya mini yadda ka ga manzan Allah yake yin alwala? Abdullahi dan Zaidu ya ce ya nuna masa alwalar Annabi har ya shafi gaba ɗayan kansa. Hadisin da yake ina? Bukari a Kitabul Wudu. To kun ga nan an ce idan mutum ya shafi sashin kai yayi, nan kuma Maliku ya ce dole sai mutum ya shafi mai kayinsa gaba ɗaya. Sai mutum ya tashi sai ya ce to tun da Shafi'i ya ce ba matsala, sai ya shafi gefen kansa haka. Sai ya zo kuma magana ta biyu, bayan ya yi alwala sai ya shafi jikin matarsa, amma ba da niyyar jin daɗi ba. Wanda ya shafi matarsa bayan ya yi alwala, wannan mas da Allah ce aula mastumun nisa, shafa ce, ya ce Imamu Shafi'i, shafa ce da jiki da jiki, ba jima'i ba, shafa ce ta mai jiki da jiki. Saboda haka idan mutum ya shafa, alwalarsa ta wuri. Imam Malik ya ce a'a, da aka ce shafan nan wato shafa ce idan an yi nufin jin daɗi, idan ba a yi nufin jin daɗi ba, ba komai. Me yasa Imam Maliku ya faɗi wannan? Ya ce hadisin na Aisha, shi ma da yake Bukhari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ina kwance a ɗakin da yake yana yin sallah, kafata in na miƙe sai ta tokari manzon Allah, sai Annabi ya kawar da kafata. Ba matar Annabi bace ba, kuma Annabi yana sallah yana taba jikinta. Saboda haka Bukhari ya ce in dai ba a yi da niyyar jin daɗi ba, ba komai. Can Imamu Shafi'i ga abin da ya ce, Nan Bukhari ga abin da ya ce, ai Maliku ga abin da ya ce, sai ka ɗauki na Maliku a can, sai ka ɗauko na Shafi'i a nan. Idan ka zo ka haɗa kai a gun dukkanin waɗannan mutum guda biyu, ai baka da sallah, saboda ka yi sallah da alwala mai ɓacacciya a wajen Imamu Maliku, don ka shafi mai sashin gashin kanka a alwala, bayan kuma Annabi an ce tabbas shafawa ya gaba ɗaya. Muna ganewa? In kuma a wajen Imamu Shafi'i ne, nan ma sallarka ta ɓaci. Ta wani gefe ita kuma? Ta gefen ka shafi mace, muna ganewa, da ainihin alwala. Idan mutum ya wani haɗa-haɗan, kaji abin da kwaɗan zai kawo masa da daɗi a wannan kwaɗan. To Allah ya tsare mu. Sai misali na biyu sai na yi.
Na'am.
Yawa, Imam al-Isnawi yake cewa min furu'i hadhihi al-mas'ala idza nakaha bila waliyin. Mutum ne ya auri mata ba waliyi, taqlidan da Abi Hanifa, yana koyi da Imam Abu Hanifa, aw bila shuhudin, ko kuma ya auren ba shaidu, taqlidan da Malik, yana koyi da Imam Maliku, wa wati'a, ya taki matar, fa innahu la yuhaddu, ba za ya masa haddi ba a wajen wasu. Falauna haka bila waliyin wala shuhudin aidan hudda. A wata ruwaya kuma idan ya wannan, ai za a yi masa haddi. Muna ganewa? Kama qala Rafi'i li'anna al-imamain qad ittafaqa ala al-butlani. Malamai guda biyu na Imamu Abu Hanifa da Imamu Maliku sun ce auren ya ɓaci ai. Saboda haka wannan takalidin ya zama matsala kenan. Me yasa? Bari mu ji hujjojin su ma. Imamu Maliku a bayaninsa a wajen shafan mata, Imamu Shafi'i ya ce duk wanda ya aure, in ji Imamu Maliku. To auren da aka yi shi
A ƙara minti 6 fa.
To amma dai a barin huɗu hukuncin kar. Idan ba shaidu ana yin aure, muna ganewa, amma ba za a taki matar ba sai shaidu sun shaida a Malikiya. Muna ganewa? Yawwa. Saboda haka sai a gan shi da mata, sai ce a jira yake yi, idan an zo kafin da ya sadu da ita zai sanar da mutane, shaidu su shaida. Sai ya kama wannan hukuncin. Shi kuwa Imamu Abu Hanifa, muna ganewa, cewa yayi ko da ba waliyi, idan mutum ya auri mata ba matsala, domin Qur'ani ya ce menene? Falaisa alaikum jinahun fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Idan mace ta ga mutum mai hankali wanda ya dace da ita, ta aure shi. Muna ganewa? Ta ga kufu'inta ne, ya dace da ita, sai ta bashi kanta. To fala junaha alaihim fima fa'alna bil ma'ruf, ba wata matsala. Saboda haka aurenta yayi, ta aurar da kanta. Nan kuma an ce duk mata da ta aurar da kanta ba tare da waliyi ba, auren su menene? In ji na Aisha, aure ba cece ne. To sai ya kama mutum yayi waɗannan guda biyu, ya cakuɓa waɗannan masabobi, ina mafitarsa? Can ya ɓaci, can ma ya ɓaci. To abu malamai za a ci nasara. Iba Shekul Islam bin Taimiyya, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa da za ka bi asalin mazhabar Imamu Maliku da ahlul Madina, za ga tafi kowace tsafta wajen ainihin kafa hukunci. Saboda haka yau mutum ya ƙagi wani abu, ya kawo wani abu sabo wanda ya huda ijma'i, abin da ba a sani ba, ya kawo rikici a gari, wallahi sunan wannan mutum fattani, shine ma fattani na ainihi. Allah ya tsare mu. Kun ga wai wasu suna har zamani ya zo, wai mutum ya zo a matsayinsa na limamin juma'a, na ji labari a jihar Sokoto, wai zai yi sallar juma'a, wai sai ya gaya wa jama'a, "Jama'a, yanzu mun gane addini." Suka ce, "Yaya?" Kawai sai ya zo shi da a gaban jama'a fa, sai ya sa hannu a wandonsa haka, ya taɓa al'aurarsa, ya mutsa al'aurarsa da hannu, kuma ya ce, "To ladan, yi iƙama." Wai ya gane. Kuma Imamul Bukhari ya ce zancen da ya fi inganta a gabansa shine cewa duk wanda ya shafa al'aurarsa da hannunsa, alwalarsa ta ɓaci, in ji Bukhari. Amma wai limamin juma'a ya zo ya tsaya na zamaninmu na yau, wai ya taɓa al'aurarsa a gaban, to kai ko da halaccin ma na bi wannan sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.